Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana yinin wannan juma'a. Allah ta'ala ya ba mu alkhairan da ke ciki, Allah maɗaukin sarki ya mana maganin abubuwan da ke damun mu, Allah kuma ya sanya mu dace. Khutban yau za ta tattauna dangane da wani hadisi daga cikin hadisan da ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ya sanar da sahabbai dangane da yadda yanayin rayuwa yake kasancewa ko kuma zai kasance idan mutane sun canza daga yanayin da Allah maɗaukin sarki ya umarce suka koma wani yanayin daban. Ya faɗi hadisin Abdullahi ɗan Umar ne, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu abubuwa guda biyar waɗanda yake dukkan su laifuka ne da sabo wanda bayi suke yi ma Allah maɗaukin sarki. Kuma ya ce kowane idan ya zama cewa mutane sun koma suna aikata wannan abun, to sai an jarabce su da kishiyar wannan abu. Kuma idan ka dubi abubuwan da suke faruwa a yanzu sai ka ga cewa zahiri abin da ke faruwa kenan. Amma a gurguje waɗannan abubuwa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku taron muhajirai, abubuwa guda biyar idan aka jarabce ku da su, amma ina roƙon Allah maɗaukin sarki tsari kada ku riski wannan lokaci. Daga cikinsu ya ce idan alfasha ta yaɗu a cikin jama'a har ya zama cewa suka bayyana ta ba kunya ba tsoro ba tsoron Allah maɗaukin sarki, to Allah maɗaukin sarki kuma zai kawo ma mutane cututtuka, miyagun cututtuka wanda yake mutanen da suka gabace mu ba san su ba. Za ka ga yanzu cututtukan da suka bayyana waɗanda suka gabace mu ‘yan shekaru ba su wuce da yawa ba, ba san irin wannan cututtukan ba. Saboda da kowa yana jin tsoron Allah, mutum ba zai yi abin da Allah maɗaukin sarki ya haramta masa ba, musamman neman matan da Allah ya haramta masa ko kuma mazan da Allah ya haramta mata, kowa ya tsaya akan abin da Allah maɗaukin sarki ya tsaye da shi. Amma kasancewa ɗabi'a ta lalace, mutane sun koma kan alfashoshi iri-iri, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan zai sanadiyar Allah maɗaukin sarki ya darkaki mutane da cututtuka miyagu waɗanda yake al'umman da suka gabace mu ba san waɗannan abun nan cututtuka ba. Sa'an nan idan ya zama cewa mutane sun hana zakkar dukiyoyinsu, nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai jarabce su da rashin ruwa, ma'ana da fari. Za ka ga cewa ai ta roƙon ruwan ya zama cewa babu ruwan, ko kuma ruwan ya zo ya ɓanna irin wacce yake wato kowa ya ce wayyo, kowa ya ce babu daɗi. Sa'an nan idan mutane suka warware alkawarin da suka ɗauka na Allah maɗaukin sarki, na su bauta mashi su ji tsoronsa, su kyautata ɗabi'o'insu suka kiya, to sai Allah maɗaukin sarki kuma ya jarabce su da sai Allah ya ɗora masu shugabanni miyagu waɗanda yake za su cutar da su kuma za su dinga gallaza musu. Haka nan idan suka yi hukunci da abin da ba Allah ya saukar da shi ba, to sai Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu fitintunu da rigingimu wanda yake za su yi ta kashe junansu babu gaira babu dalili. To waɗannan abubuwa dai idan mutum ya dube su ya ɗora su a mizanin rayuwar da ke faruwa a Najeriya da sauran wurare, za a ga cewa sakamakon laifuka ne wanda al'umma suke aikatawa, shi yasa Allah maɗaukin sarki yake ɗanɗana masu irin wannan domin su dawo. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah ya ce barna ta bayyana a tudu da ruwa, ko ina kawai barnan ake yi. Barna ta dukiya, barna ta alfasha, barna ta kashe rayuka, barna kowace irin nau'in barna. Kuma karka ce wai ba musulmai ba, musulman da ke amsa sunan musulmai su suke wannan abu. Kai ka ce ba hana su ba, kai ka ce ma an ce su yi wannan abu. Saboda Allah ya saka da haka Allah ce li ziqahum ba'd allazi amilu, dan Allah ya dandana musu kaɗan ko kuma wani sashe na akubar abin da suka aikata, la'allahum yarji'un, tsammanin cewa za su dawo. Ma'ana ɗanɗano ne ɗan ƙanƙane Allah maɗaukin sarki ke sako da fitina da masifa ɗan kaɗan domin mutane su tunani su bari. Da Allah zai sako sakamakon saba mai da ake yi ga baki ɗaya fushinsa ya sauko, babu wanda zai rayu. Law yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu Ma taraka ala zahriha min dabba. Da Allah yana kama mutane da laifin abin da suke aikatawa na laifuka, to Allah madaukin sarki da ya share kowa, da bai ba wani rayuwa a bayan ƙasa ba. To sai dai Allah yana yin jinkiri hatta ga su masu laifi din, amma idan lokaci ya zo kuma to shikenan magana ta ƙare. Allah ba mu ikon tuba, Allah ya yi mana fitintunu waɗannan miyagun laifuka waɗanda aka lissafa a cikin wannan hadisi da sauran ire-iren su wanda ba a ambata ba, Allah madaukin sarki ya ba mu ikon nisantar su, ya albarkace mu da tuba, kuma Allah mana gafara. Sa'an nan kuma mun ji abin da ya faru a jihar Borno, musamman a Maiduguri, na ibtila'i na abin na ambaliyar ruwa, wanda yake yayi barna mai yawan gaske, wanda ba wanda zai iya cewa ga adadin barnar. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya tsare faruwan irin wannan a gaba, ya mayar da alkhairi, ya bayar da haƙuri ga waɗanda suka rasa wani abu, sa'an nan kuma ɓangarorin da abin bai shafa ba, Allah madaukin sarki ya kare ya magani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.